Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A sunana Haruna Akaraɗa daga tashar Pass TV Hausa. A dangane da sharhin al'amuran da kullum da muka saba duk lokaci tare da Alhaji Abba Muhammad Sabil, mai sharhin al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya, a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. A duba da yanayi da ake ciki da kuma mun tashi da alhinin rashin babban ɗan kasuwan nan na faɗin duniya da Najeriya, Alhaji Aminu Ɗantata, sai muna fatan Allah ta'ala ya masa rahama, ya ji kansa da gafara. A kuma daidai wannan gaba ce kuma aka sami a saukar shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga kan mukaminsa, wanda wannan sauka ta zo da ɓangarori guda biyu, gaɓaɓuwa guda biyu. A wasu sun ce ya sauka ne saboda a sama kansa lafiya, a wasu kuma suna ce a matsa masa aka daga fadar shugaban ƙasa ganin cewa ya sauka daga kan wannan kujera. Amma dai jibi da abubuwan da suke gudana, a komai zai fito daga nan gaba a ji inda gaskiyar lamarin yake dangane da wannan hali da ake ciki. A gefe guda kuma ga ƙoƙarin da ake ganin cewar an dawo da shi mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zuwa wannan jam'iyya ta wato jam'iyyar APC, dangane da kwana aka daɗe ana tare da raɗin a wannan zantuka. To duk dai za mu ji abubuwan da suka ce da kuma meye hasashen masana a kan wannan. A barka da warhaka.
Yauwa, barka dai Malam.
To a ranka dai ya sallama da masu kallo, na cika masu kallo da surutu dangane da abubuwan da muka wayi garsu a gari da shi na alhinin rashin Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ta'ala ya masa gafara, ya sa ya kyautata makwancinsa.
Amin. So da fari dai ni ma zan yi amfani da wannan damar na miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya bisa wannan babban rashi da muka yi na uba a arewa, wanda a Kano zan iya cewa kusan sa'anninsa masu irin shekarunsa kusan da wahala ka samu. A sa'anninsa dai da muka san muke jin labarin su marigayi Amin Alhaji Ado Sarkin Kano, marigayi Ado Bayero, cewar su ne sa'anninsa. So su waɗannan su Tijjani Hashim sun daɗe da rasuwa ma Galadima. So dama shi ɗin ne suka rage, kuma ko da irin wannan tashin tashina ta sarauta da take tashi a Kano, mukan ta tunanin wani dattijo ne zai iya shigewa gaba ya kashe wutar. Galibi akan yi tunanin Alhaji Aminu Ɗantata. So gashi kuma yanzu shi ma rai yayi halinsa. So sai dai mu ci gaba da alhini, mu fatan kuma Allah ya sa can tafi nan, Allah kuma ya yi wa zuriya na baya da aka bari albarka. So wannan shine. To game da abin da ya shafi saukar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga muƙaminsa, da akwai majiyoyi ko kuma in ce da abubuwa da yawa waɗanda za su iya kunno wutar sauka, kuma ba wani baƙon abu ba ne a tarihin jam'iyyu irin na Najeriya kaga cewar musamman ma ita abubuwa da yawa za su iya tunzura murabus da saukarsa daga wannan mukami da yake kai, duba da yadda zaka ga cewar dama ba baƙon abu ba ne, tsohon wanda ya karɓa a hannunsa ma shi muna ga Adamu Ahmad Adamu ne ko waye ne, wanda shi ma zaka ga cewar ai ba salin alin ya resigning ba.
Wato ba
Yawwa, galibi zaka samu cewar wasu buƙatu ne na siyasa suke tasowa su danna wasu, sai kuma su bujiro da irin waɗannan abubuwan waɗanda in ma baka yi resigning ba za a iya korarka, ko kuma wata matsin lamba. Yawwa, galibi dama sai da irin wannan yayyaga rigar wasu lokutan. So ba wai baƙon abu ba ne, ni dama ban yi mamakin murabus ɗin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga muƙaminsa na shugabancin jam'iyya ba a Najeriya. Yawwa, saboda a haka dama al'amari yake. To amma da yake mutane sukan kalli mahanga ta siyasa ta fuskoki da yawa, gashi kuma cewar irin ɗan hatsaniyar da aka samu ko kwanan nan a Gombe tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa Yawwa, Kashim ba.
kin kama sunayensa.
So kaga akwai wannan zarge-zargen wanda kuma mun gani irin yadda aka tashi da uwar watsi a wajen. Sannan kuma wannan duk ya taimaka wajen fito da raunin tasirin siyasar shi Ganduje ɗin. Misali a arewa maso gabas, idan ya kasance ba shi da wannan madafun, ba shi da iko, ba shi da misali a charisma ɗin nan, bai da wannan kwarjinin na siyasa, to kuma me kake tunani a inda ya fito arewa maso yamma, inda dama Kano ita ce cibiya, kuma gashi kowa ya san yadda yake, bai iya kare tabbatar da gwamnatinsa ba. Kwankwaso ya zo ya kifar da shi, ga kuma tsamin dangantakar da ke tsakaninsa da 'yan Kwankwasiya. Sannan kuma kowa ya san cewar yadda dama Arewa maso yamman kusan shine yake kamar wanda ya fi kowa tasiri a siyasance a APC kenan. To idan ya kasance shi kuma misali kamar ɓangaren shi shugaban ƙasa yana da irin nasa mashawartan, za mu iya ta iya yiwuwa mu iya tunanin cewar ko ya samu shawarwari wanda yake ganin akwai rauni a tafiyar wannan shugaban jam'iyyar, akwai yiwuwar a sake shi.
Ba ka ganin cewa na jimi da ƙoƙarin da ake ganin kamar shi da Madugu Kwankwasiyya ya dawo a wani tafiya ta APC, kamar yadda ake ta raɗe-raɗi a kai?
Akwai wannan ɓangaren shi ma ai, wannan wani ɓangare ne na daban, Eh, amma akwai raɗe-raɗi dama a ƙasa ai na cewar shi madugun tafiyar Kwankwasiyya da yiwuwar ana share masa hanya ne, domin idan aka kawar da irin su Ganduje daga tafiyar, to zai samu wato sauƙin shigowa, ko kuma in ce dama zai zama na kamar an buɗe ma ƙofa ne.
Wato kawai shigowa zai yi.
Yawwa, cewa ka shigo. To dama shi madugun Kwankwasiyya kuma an san shi akan yi masa laƙabi da hayaƙi fidda na kogo. Ba mamaki a irin wannan mun gani a shekarar 2019 ya faru lokacin da aka yi musanyen jam'iyyu tsakaninsa da marigayi tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda shi ma da yana PDP ya shigo APC, Kwankwaso ya shiga, shi kuma sai ya fito ya daɗa komawa, shi ma sai Kwankwaso kuma ya shiga.
Kano. Sai ya shigo, sai ya fice.
Sanadin da Kwankwaso ya shiga ya tsaya a abin nan kenan a PDP. So wannan duk yana ciki. So ba baƙon abu ba ne shi ma Kwankwaso idan zai shiga jam'iyya kaga an fita, ko kuma idan ya shiga ɗin wasu su fita.
Ya shigo wani ya fita shi ma.
Eh, dama shi ma duk ya saba irin wannan. To duk da akwai wannan mahangar, saboda ana tsammanin gwamna shugaban ƙasa yana zawarcin Kwankwaso. Ƙila ana sa ran zai iya shigo a bashi wani muƙami ko mataimakin shugaban ƙasa a 2020 2027, ko kuma ma ƙila a bashi wani ministerial position yau wanda zai riƙe, ko kuma dai wani maslahar siyasar su dai.
Wanda zai riƙe. Amma yanzu a kwana biyun na ga wasu wani jijjigi a jam'iyyar APC ya baro a tafiyar da Umar Ganduje ya dawo jam'iyyar Kwankwasiya. Ba ka gani ya samu cikakken labarin cewa dama a Kwankwason yana hanya, ko kuma ya ga cewa shi a tsohon gwamnan Kano kuma tare Umar Ganduje zai bar shugabanci, kaga dama ba a kula su ba, ba kamar da yake magana ba a musu komai ba, gara ma ya dawo gidansa.
Ba mamaki. Duk da yiwuwa. Eh, ai wannan ɗin ma duk yana daga cikin abubuwan da yake nuna cewar da akwai yiwuwar zawarcin da ake wa Kwankwaso ya samu shiga. Misali idan Kwankwaso ya amince zai iya ginda sharuɗansa ya ce shi ga abubuwan da yake da buƙata. Saboda haka ita kuma siyasa kasuwar buƙata ce. Wasu wanda suka lura da hakan suka tabbatar za su iya kwashe kai nasu nasu su dawo jam'iyyar APC tun da wuri, ko kuma su ce sun shiga tafiyar Kwankwasiyya tun ma kafin su canza.
APC. Kawai dai a fara da su kenan.
Yawwa, to kaga kamar maraba suke yi da zuwansa. To za a samu irin waɗannan ba abun nan. Sannan kuma ina hangen kamar shi kansa Barau Jibrin da akwai yiwuwar yana da irin tasa manufofin shi ma, wanda yana iya amfani da wannan damar saboda yadda samun cikakken iko na monopoly a siyasar jihar Kano, misali ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Iko. APC.
Da yanzu idan misali ka ce babu Ganduje a APC ko ba shi da tasiri a Kano, Barau shine zai zama uba.
To kaga Barau zai zama shi ne zai zama su, yawwa.
Yawwa, to duk waɗannan abubuwan suna nan, komai kuma zai iya faruwa.
To jama'a, kuna jin yadda muka tattauna da Abba Muhammad Sabil a taƙaice dangane da sharhin al'amuran yau da kullum, harkokin siyasa a Najeriya da ma nan jihar Kano, dangane da abin shafi a tashe-tashen jam'iyyu daga nan zuwa nan, da kuma yadda aka sami a saukar shugaban jam'iyya na ƙasa na jam'iyyar APC a Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To mu dai masu ji ne da gani da sauraro dangane da abin da suke faruwa, kuma insha Allah da abin da ake ciki nan gaba za ku ji a cikin wannan shiri na wato Wakili na Gari, wannan muke sharhin al'amuran yau da kullum tare da Abba Muhammad Sani. Sai a sallama da masu kallo.
Yawwa, barkanmu, Allah ya ba mu sa'ar ganin ƙarshen wannan mako lafiya.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri musamman, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.